من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi na wannan gari mai albarka, menene kuke ce masa? Dome Cominak, Cominak ko? Sai kuma mu ce a garin Arlit ko a cikin wannan jamhuriya ta Nijar, wannan ƙasa mai albarka. Ine mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba mantawa ne ba, yau muna 16 ko 17 ga watan Zulqa'ada, hijira 1441, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 7, miladiya 2020. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu a wannan waje don wa'azin musulunci. ‘Yan uwa, muna cikin wannan ƙasa ta Nijar, a wannan waje, a wannan gari, amma za mu tashi kacokam gaba ɗayanmu za mu tafi Madina ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar da za mu yi a cikin wannan mintuna da zan kasance tare da ku, rayuwa ce a Madina tare da fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san ko ba a faɗa ba, dukkan mumini, dukkan musulmi zai so a ce gashi yana rayuwa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda sun rayu da manzon Allah jiki da jiki, sun zauna tare da shi, sun fita tare da shi, sun ci abinci tare da shi, sun rayu tare da shi, har lokacin da wa'adi ya yi manzon Allah ya amsa kiran Ubangiji Allah maɗaukakin sarki, suna tare da shi. Akwai kuma irinmu waɗanda muka zo daga baya, za mu rayu tare da manzon Allah ta hanyar karanta sira da tarihi da rayuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma a wannan lokaci ne za mu zama muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan uwa masu girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓi ne da Allah ya zaɓo shi a cikin mutane, kamar yadda hadisi ya inganta a cikin Sahihi Muslim daga Wasila ibn al-Asqa, ya ce manzon Allah yana cewa Allah ya zaɓi Kinana daga cikin ‘ya'yan Annabi Ismail, ya zaɓi Ƙuraishu daga cikin Kinana, sannan ya zaɓi Bani Hashim daga cikin Ƙuraishawa, sannan manzon Allah ya ce ni kuma Allah ya zaɓe ni daga cikin Bani Hashim. Don haka manzon Allah zaɓowa aka yi, sai da Allah ya duba ya tace, kamar da Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa, inna Allah nazara ila qulubil ibadi, Allah ya kalli zukatun bayi, fara'a qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi kowace zuciya kyau, ta fi kowace zuciya tsarki, sai ya zaɓe shi ya aiko shi da wannan sako. Da haka manzon Allah zaɓaɓɓe ne, zaɓen shi Allah ya yi, ya fifita shi, ya ɗaukaka shi, ya darajanta shi.
A cikin annabawa da manzanni babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya ƙawata halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kyakkyawa ne. Ɗaya daga cikin sahabbai, Bara ibn Malik, ko wani daga cikin sahabbai, yana cewa wata ya fito ranar da ya cika, ya ce sai in kalli wata in kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kalli wata in kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai na ga manzan Allah ya fi wata ɗin kyau, sallallahu alaihi wasallam. In ka duba cikin Ashama'il na Imamu Tirmizi, ya kare waya da ɗaya daga cikin sabon manzan Allah yake siffata fuskan manzan Allah wajen haske da ƙyalli kamar takobi ce take walƙiya. Gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaɓoɓi ne masu kyau. Anas ɗan Malik yake cewa ban taɓa shafar wani abu mai laushi ba, almiski ko karan almiski ko wani abu ko alharir, wanda ya kai laushi da taushin hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka manzan Allah kyakkyawa ne. Sannan kuma Allah ya girmama manzan Allah da halaye da ɗabi'u da ta'adu wanda dukkan wani ɗan adam in ya ji sai ya ƙaunaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Haƙiƙa kai ya Rasulallah kana kan ta'adu da halaye masu girma. Waɗannan halaye, waɗannan ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne nake so yau mu ɗauki kaɗan daga cikin mu rayu da su, don ya zama muna rayuwa tare da masoyinmu, abin ƙaunanmu, manzanmu, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, don mu koyi da shi. Domin Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani cewa muna da kyakkyawan koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko manzan Allah don ya karantar da mu, ya ilmantar da mu, mu koyi da shi. To da haka yana da kyau mu karanta halayen shi da ɗabi'un shi saboda mu kwaikwaya. Tashabbahu in lam takunu mislahum fa inna tashabbuha bil kirami ribahu. Ka kamanta, in baka zama kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kamanta, ka yi ƙoƙari, ka yi iyayenka, domin ta nan ne za ka zama nagartacce, ta nan ne za ka zama kyakkyawa, ta nan ne za ka zama son kowa ƙin wanda ya rasa. To amma ya za a yi ka kwaikwaya? Sai ka san waye manzon Allah, sai ka san yaya halayen shi suke. Shi sa malamai suka yi rubuce-rubuce dangane da halaye da ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abu da ya shafi rayuwar manzon Allah ba ce sai da malamai suka yi bayani, tun daga abin da ya shafi halitta har abin da ya shafi halaye na halitta, har yaya manzon Allah yake bacci, yaya manzon Allah yake murmushi in abu ya faru, yaya manzon Allah yake idan ya yi fushi, me yake sa manzon Allah ya yi fushi, yaya manzon Allah yake tare, yake rayuwa da iyalan shi, yaya yake rayuwa da 'ya'yan da ya haifa, idan wani abu ya same su ya manzon Allah yake yi, yaya manzon Allah yake rayuwa da sahabban shi, yaya manzon Allah yake dangane da al'ummarsa. Babu wani abu da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama face sai da aka rubuta, aka dawwana, aka taskace, aka tsare saboda al'umma ta sani ta koyi da shi. Ya ku yan uwana, babu wani mutum a wannan al'umma, a wannan rayuwa da aka bi rayuwar shi daki-daki, sala-sala, sanda-sanda, kurɗa-kurɗa, aka fito da komai irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ku taso mu tafi, mu je inda manzon Allah yake, mu je yaya yake rayuwa, mu ji kaɗan daga cikin halayen shi, mu ji kaɗan daga cikin ɗabi'unsa, domin mu koyi, mu rabauta, mu zama a nan duniya mun yi kyakkyawar rayuwa, kuma a lahira mu je kuma mu haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'an nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. Daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai gaskiya. Manzon Allah mutum ne mai gaskiya, baya ƙarya sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗin gaskiya, yana aikata gaskiya. Shi yasa a rayuwar da ya yi tare da mutanen shi gabanin a aiko shi, Haka yayi rayuwa mai kyau. Wannan yana cikin hikimar da aka haifi manzon Allah a garin Makka, ya tashi a garin Makka, ya yi rayuwa da mutanen Makka, domin wannan gaskiyar da amanar da kyawawan halayen su bayyana, saboda gaba in ya zo ba wanda zai soke shi akan wannan lamari. To don haka manzon Allah mutum ne mai gaskiya. Gaskiya a ɓangare biyu: gaskiya a magana ko gaskiya a aiki. Kai ma kai ɗan uwa ka zama mai gaskiya, kada ka zama mai ƙarya. Ƙarya siba ce ta munafukai, kamar yadda ya inganta a cikin hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana daga cikin alamomin munafiki, idza haddasa kazab, idan ya zance yayi ƙarya. To manzon Allah gaskiya yake, kuma yana koyar da gaskiya. Shi yasa ya hana mu yin ƙarya, ya umarce mu da gaskiya hatta a tsakanin 'ya'yanmu. A wani hadisi, duk wanda zai ce wa yaro zo ka karɓa, amma ba wani abu zai bashi ba, ƙila yana so ya kama yaron, ƙila yana so ya hana yaron tafiya wani waje, ƙila yana da wata manufa ta daban, sai ya yi wa yaron dabara ya ce zo ka karɓa, zo in baka alewa, zo in baka madara, zo in baka kaza. Sai yaron ya zo ya ga babu wannan abu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya haka yayi ƙarya. Ma'ana ka zama mai gaskiya hatta tare da mutumin da yake ƙarami, hatta da yaro da yake ƙarami. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Gaskiya tana kai mutum zuwa ga aljanna, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, wa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Manzo Allah ya ce gaskiya tana shiryawa zuwa ga aikata ayyukan da'a da biyayya. Da haka mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kirdadan gaskiya, har sai an rubuta sa mai gaskiya a wajen Allah. Mu zama masu gaskiya mazanmu da matanmu, mu zama masu gaskiya yaranmu da manyanmu, mu zama masu gaskiya shugabanninmu da mu mabiya. Kada mutum ya zama mai ƙarya. Faɗi gaskiya komai ta ka ja maka kabiya. In za ka faɗi, faɗi gaskiya komai ta ka ja maka kabiya. To maza Allah mutum ne mai gaskiya. Wannan ɗabi'a ce, hali ne mai girma na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbata malamai suka yi bayani na irin kyawawan halaye da ɗabi'un manzan Allah, akwai amana. Akwai amana. Manzan Allah baya ha'inci, baya cin amana, ya hana cin amana, yana ba da amana tun daga amanar da ke tsakanin shi da Ubangiji, domin akwai amana tsakanin Allah da bayi. Amana ne mu bautawa Allah, amana ne mu kaɗaita Allah, amana ne mu bi Allah, mu bautawa Allah shi kaɗai, mu wa manzan Allah biyayya shi kaɗai. Amana ne mu kiyaye sallah, amana ne mu kiyaye azumi, amana ne mu hajji yadda manzan Allah ya yi, ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajji a gurina yadda nake yi, la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Yace wa la'alla daga wannan shekara ba za ku ƙara gani na ba, dan haka ku zo ku yi aikin hajji yadda nake yi. To amana ne mu kiyaye wannan aikin hajjin, amana ne mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa. Idan amana ta zama tsakaninmu da 'yan uwanmu, kuɗi aka ba mu ajiya ko kaya ko tubabi, to ɗabi'a ce ta amana mu kiyaye har mu kai wannan amana ga masu ita. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Allah yana umarta ku ku kai amana zuwa ga ma'abutanta. Wannan ya haɗa hadda shugabanni. Yayin da ka zo kai shugaba, waɗannan mutane talakawa da suke zaune a ƙasarka amana ne a kanka, ka kiyaye musu amana. To manzan Allah mutum ne amin a kowane janibi, a kowane ɓangare, saboda amanarsa tun gabanin a aiko shi mutanen Makka suke kiran shi al-amin.
Mai amana, sukan kame ajiya saboda sun gamsu da amana ta manzon Allah. To wannan amana sai mun kiyaye ta kamar yadda manzon Allah ya kiyaye. Kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka, haka manzon Allah ya ce wala takhun man khanak, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka, domin ha'inci siba ce mummuna, amana siba ce kyakkyawa. To mu zama masu amana, mu kiyaye amanar matanmu da Allah ya bamu. Ka yi aure, wannan matar amana ce a kanka, ka ciyar da ita, ka tubatar da ita, ka kiyaye mata mutuncinta da darajarta da lafiyarta, amana ne. In ka zage ta ba da haƙƙi ba, in ka dake ta ba da haƙƙi ba, in ka hana mata abinci ba da haƙƙi ba, in ka ƙi kula da lafiyarta da gangan, sai Allah ya tsayar da kai ya tambaye ka kan wannan amana. ‘Ya'ya da Allah ya bamu amana ne, ka kiyaye wannan amana, ka yi musu tarbiyya iya iyawarka, nuna musu hanya ta gaskiya, nuna musu hanyar tsoron Allah, nuna musu abin da ya shafi sallah. Manzo Allah ce ku umarci ‘ya'yanku da sallah suna ‘yan shekaru 7, wadribuhum alaiha li ashirin, ku dake su idan sun kai shekara 10 in ba su yi sallah ba. Sai ka riƙe wannan amana. Iyayenka da suka haife ka amana ne, ka girmama su, ka kiyaye haƙoƙinsu. Maƙotanka amana ne, abokan zamanka a kasuwa amana ne. Dukkan wani abin da ya shafi rayuwarka akwai amana a ciki, sai ka kiyaye wannan amana. Shi sa Allah ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce mun bijirar da wannan amana da girmanta da faɗinta ga duwatsu da sammai da ƙasai, sama nan mai girma da ƙasan nan mai girma da duwatsun nan masu girma. Allah ya ce ga amana. Fa abaina an yahmilnaha, suka ce ba za mu iya ba ya Allah. Wa ashfaqna minha, suka ji tsoron amana. Wa hamalaha al-insan, dan adam ya zo ya ɗauka. Innahu kana zaluman jahula. Dan adam mai yawan zalunci ne, mai yawan wauta ne. Da haka abin da ake so ka fita daga waɗannan sibobi na zalunci, ka fita daga wannan sibobi na wauta, ka kiyaye wannan amana. Don haka sai mun kiyaye amana. Manzon Allah amin ne, yana da amana. Shi yasa har manzon Allah ya gaba rayuwarsa ba wanda ya taɓa tuhumtar manzon Allah da wani abin da ya shafi na rashin amana. Daga cikin kyawawan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kyakkyawan mu'amala da iya karantarwa da ilmantarwa da koyarwa. Manzon Allah ya iya mu'amala, ya iya karantarwa, ya iya koyarwa. Shi yasa Allah ya zaɓe shi, ya girmama shi da wannan ɗabi'a, ya aiko shi, kuma haka manzon Allah yi. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Muawiya Ibnu Abil Hakam As-Sulami, ya ce na zo ana yin sallah, da ya shiga cikin masallaci sai ya yi magana, saboda bai san an hana magana ba. Farkon lamari ana yin magana a sallah, ana yin magana a sallah. In ka zo masallaci kafin ka fara sai ka ce wa ɗan uwanka na sahu, kai raka'a nawa kuka yi? Ya ce ai mun yi ɗaya ko biyu. Ka tambaye shi ya gaya maka, ka yi ka zo ka cin masa. Haka ake yin magana a sallah. Sai Allah ya hana, ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli da sallah mai kima da daraja, ita ce sallar la'asar a bisa magana mafi inganci. Sai Allah ce wa qumu lillahi, ku tsaya ga Allah qanitina, kuna masu kankan da kai, kuna masu yin shiru. Wannan sahabi ya ce ya shigo masallaci bai sani ba sai ya yi magana. A wata riwayar ana sallah ne sai wani ya atishawa, atishawa wani daga cikin sahabbai. Sai wannan sahabi ya kalle ce yarhamukallah. Ya ce da na yi magana sai na fahimci sahabbai na kallo na. Ya ce da naga suna kallo na sai shi bai san me yasa ba, sai ya ce wa suqula ummiya malakum tanzuruna ilai. Sai ya ƙara yin magana ya ce na shiga uku, na wayo na, me ya faru, me yasa kuke kallo na haka? Kun ga ya ƙara wata maganar. Sai suka dinga dokan cinyoyinsu dan ya shiru.
Sai ya shiru. Da ya shiru, manzan Allah ne bai ke limanci. Duk wannan abin da ya faru, manzan Allah ne liman, su sahabbai na bayan manzan Allah. Kuma ya tabbata a hadisi manzan Allah yana gani ta bayan shi. Idan ana sallah, manzan Allah yana ganin sahabbai ta baya ba tare da ya waiwaya ko ya juya ba. Don haka da gama sallah, sai kowa ya jira ya ga mai manzan Allah yi, mai manzan Allah zai yi. Wannan sahabi ce, wallahi ma kaharani wala darabani wala shatamani. Ya ce wallahi manzan Allah bai mun tsawa ba, bai zage ni ba, bai doke ni ba, bai fisge ni ba. Ya ce da manzan Allah ya juyo, kuran abin da ya ce min, ya ce wannan sallah baya dacewa a yi maganganun mutane a cikinta. Abin da ake a sallah tasbihi da zikiri da ambatan Allah. Ya ce ban taɓa ganin malami irin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da ya ga manzan Allah ya mai wannan mu'amala, sai ya gyara zama, sai ce ya Rasulallah, ina da baiwa, amma ta tafi kiwo da dabbobina, da ta dawo sai na ga cewa babu guda ɗaya, kura ko kyarkeci ta kama wannan dabba ta cinye. Jin haushin wannan abu ya sa na dake ta a fuska, na mare ta. To amma yanzu ina so in kankare wannan laifin nawa, ina so in yanta ta. Sai manzo Allah ce je ka kawo ta. Da ta zo sai manzo Allah ce aina Allah, ina Allah yake? Sai ta ce fis sama, Allah ya daidaita a sama, daidaito da ya dace da shi. Manzo Allah ce man ana, ni waye? Ta ce anta rasulullah, kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya kalli wannan sahabi ce itiqha fa innaha mu'mina, yanta ta, wannan mu'mina ce. Daga nan sahabin ya ƙara wata tambaya, ya ce ya Rasulallah, akwai wasu daga cikinmu suna zuwa gurin masu duba, masu rubutu, masu yin khatti, a tara yashi a yi rubutu, a faɗi abin da zai faru gaba. Me hukuncin wannan? Sai manzo Allah ya ce wani annabi da daga cikin annabawa da suka wuce yana irin wannan zanen. To duk wanda ya yi zane ya dace da na wancan annabi shine yake gane abin da zai faru. Malamai suka ce a nan ta ya za a yi kasan zanen ka ya dace da na wancan annabin? Da haka an yi at-ta'liqu bil mustahil, an rataye abin da ba zai ba, abin da ake nunawa yanzu baya halatta a yi wannan. Mahallu shahid, yadda manzon Allah ya yi wa wannan sahabi mu'amala, kyakkyawan mu'amala, babu duka, babu zagi, babu cin mutunci, babu mummunan magana, sai karantarwa da ilmantarwa da faɗin abin da yake daidai, saboda kyakkyawan mu'amala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi mai daraja yana cikin sahabban da manzon Allah yake raha da su, yake musu wasa. Manzon Allah yana yin raha amma baya faɗa ƙarya. Raha shine ka faɗi wata kalma da za ta ba mutum farin ciki, wadda ƙila ma ya fahimce ta ba yadda kake nufi ba, amma ta sanya ya farin ciki, ko ma'ana kaɗan tsokane shi kaɗan. To manzo Allah yana yin raha amma baya faɗa sai gaskiya. Da haka wani sahabi yana ba manzon Allah dariya, yana ba manzon Allah farin ciki. Wata rana sai manzon Allah ya zo ya same shi a kasuwa, sai ya zagayo ta bayan wannan sahabi. Wannan hadisi yana cikin Sunan na Tirmizi, cikin Ash-Shama'il. Sai ya rufe wannan sahabi ido ta baya. Sai manzo Allah yake cewa zai sai wannan bawan? Waye zai sai wannan bawan in sayar da shi? Sai wannan mutumin ya gane manzon Allah ne, sai ce ya Rasulallah, ai ko sayar da ni za a yi ba zan yi kuɗin kirki ba, nawa nake? Sai manzon Allah ya ce haka ne kake faɗa, amma a gurin Allah kai mai daraja ne, mai kima. Ma'ana in ba kai kuɗin kirki ba a duniya, to a gurin Allah mai kima ne. Manzo Allah ya kira shi da bawa, yana nufin bawan Allah. Kalmar bawan anan manzo Allah yana nufin bawan Allah. Kamar yadda ya ce a wata tsohuwa mai shekaru, ya ce mata ai tsofaffi ba za su shiga aljanna ba. Sai hankalinta ya tashi, ita tsohuwa ce, an ce tsofaffi ba za su shiga aljanna ba. Ta shiga damuwa tana kuka. Manzo Allah ce dakata, ba ana nufin ba za su shiga aljanna kwata-kwata ba, ana nufin da wannan sifa ta tsufa ba za su shiga aljanna akan haka ba. Duk wanda ta mutu tana tsohuwa ko ya mutu yana tsoho, Kafin ya shiga aljanna sai an dawo da shi matashi ko an dawo da ita matashiya. Inna ansha'nahunna insha'a. Allah ya ce mun kirkire su matan aljanna, mun sauya halittar su, mun halicce su, muka mai da su 'yan mata kyawawa. Da haka ba wai a yadda suke haka za su shiga aljanna ba, saboda aljanna gida ne na ni'ima da jin daɗi. Idan tsoho ya shiga aljanna yana tsoho, ai bai more ba, domin ai da ka tsufa a nan duniya za ka komai ka rage. In zaƙi ne baka ci yadda ya kamata in ma ba a hana ka ba. In gishiri ne in ba hana ka ma ba za ka sa yadda ya kamata ba. Ka tashi da kyar, ka kwanta da kyar, kai komai da kyar. To in haka za ka shiga aljanna ai ba jin daɗi. Za a maida ka matashi ka ƙarfa, kuma a bisa halitta irin ta asalin babanmu Annabi Adam, dan mu more mu ji daɗi a cikin aljanna. Babu tsufa, babu gajiya, babu wahala. Sannan 'yan aljanna za su zama ba ma magana bacci a cikin aljanna, domin wahala ce take kawo a yi bacci. To duk wannan wahala babu ita a cikin aljanna. 'Yan aljanna suna ci, gashi za su ci abu mai daɗi. Lahum fiha ma yasha'una, duk abin da suke so akwai a cikin aljanna. Allah ce waladaina mazid, muna da ƙari. To don haka sai manzon Allah ya nuna mata ga abin da yake nufi. To haka manzon Allah yake mu'amala da mutane. Ya inganta a cikin hadisi Sahihul Bukhari, saboda sauƙin kai da mu'amala ta manzon Allah, idan wata tana da buƙata cikin bayi ko cikin mata, sai ta zo, ya Rasulallahi, ina da buƙata, ina son in ganka. Manzon Allah ce, ina kike so mu je ki ganni? Sai ta ce mu je guri kaza. Sai a ja gefe, manzo Allah ya saurari buƙatar ta, ya biya mata abin da ta zo da shi, ya sallame ta, ya mata abin da take so, saboda sauƙin kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kada wani ya zo dan takamar kana da kuɗi, ko dan takamar kana da ilimi, ko dan takamar kana da mulki, ka wulaƙanta mutane. Ba a wulaƙanta mutane. Yi wa mutane kyakkyawan mu'amala. Waɗannan mutanen su ne in suka ba da shaida, idan ka mutu Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi wannan shaida ɗin. Dama mutum ɗayan biyu ne wanda ya mutu. Manzo Allah ce ko dai wanda ya huta ko wanda aka huta da shi. Duk wanda ya mutu a duniyan nan ɗayan biyu ne, ko wanda ya huta, ma'ana mutum nagari mai addini mai tsoron Allah, to da zarar ya mutu ya huta. Ko kuma wanda aka huta da shi, ya damu mutane, ya addabi mutane, kowa dama Allah Allah yake mutu, da haka ana cewa ya mutu kowa zai ji daɗi. To kai ƙoƙari ka zama in ka mutu mutane suna yin kuka, kamar ran da aka haife ka mutane na dariya, kai kana yin kuka. Waladatka ummuka baqiyan masruha, mahaifiyarka ta haife ka kana kuka, kana ihu. Wannasu dahikuna min wannasu min haulika dahikuna masrura, mutane suna gefe suna barin ciki, alhamdulillah, ai ta sauka lafiya. Me aka samu, namiji ne ko mace? Allah ya raya. To a gaya wance, a gaya wa ne, a buga waya, ana farin ciki. To kai kuma ran da zaka mutu a samu canji, kai ya zama kana farin ciki, su kuma suna kuka, suna kuka wane ya tafi, suna kuka alkhairi ya tafi, suna kuka jin kai ya tafi, suna kuka kyauta ta tafi, suna kuka rahma ta tafi, suna kuka ilimi ya tafi, suna kuka adalci ya tafi. Haka ake so a wannan rana. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kyakkyawan mu'amala da mutane. Idan ka duba sira da hadisai zaka ga da dama, saboda kyakkyawan mu'amala da manzon Allah yake yi wa mutane, babu girman kai a tare da manzon Allah. Da za a je yaƙin Badar, a lokacin babu yawan dawakai, babu yawan ababen hawa, sai aka zama masu ababen hawan kaɗan ne. Sai ya zama manzan Allah bai ce a duba raƙumin da ya fi kowanne kyau da ƙiba da daɗi a bani in hauni kaɗai ba. Sai manzan Allah ce ni ma raƙumina mu uku za mu dinga hawa. Idan manzan Allah ya hau, sai a ja ragamar raƙumin. In aka yi tafiya mai ɗan nisa, sai manzan Allah ya sauka, sai a ce sai jana Aliyu ya hau, sai a ja shi, manzan Allah ya tafi a ƙasa. Idan aka yi can gaba, sai Sayyidina Ali ya sauka, sai Marsad ibn Abi Marsad al-Ghanawi sai ya hau, sai kuma a ja a yi tafiya. Su uku suke hawan raƙumin, saboda kyawawan mu'amala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Masu sifata manzon Allah suka ce in ka zo inda manzon Allah yake zo na majalisa, inda manzon Allah yake zo na da sahabbai, baka iya gane waye manzon Allah, saboda me? Baya bambanta da su, baya bambanta da su.
Yana ma'ana tawazu, yana kankan da kai, sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin kyawawan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai tausayi. Tausayi, ka yi tausayin ɗan adam, ka ji tausayin dabba. Manzon Allah yana da jin kai, yana da rahma, yana da tausayi. Ɗaya daga cikin 'ya'yan shi ta aiko ta ce ga ɗana ko 'yata za ta mutu. Ta ce, manzon Allah, ka zo, ga 'yata ko ɗana yana gargaran mutuwa. Manzon Allah yana zuwa ya tsaya gaban wannan jariri ko wannan ɗa, sai manzon Allah ya gan shi rai yana ƙoƙarin fita, sai manzon Allah ya zubar da hawaye, sai manzon Allah ya zubar da hawaye. Wani ce, wa anta ya Rasulallah, kai da kanka ya manzon Allah kana yin hawaye? Sai ce, innaha rahama, wannan jin kai ne. Man la yarham la yurham, duk wanda baya jin kai Allah ba zai jin kanshi ba. Da haka manzon Allah yana da jin kai da tausayi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jin kan manzon Allah bai tsaya akan mutane ba, har dabba, har dabba manzon Allah yana jin kanta. Wata rana manzon Allah ya shiga wani lambu, ya shiga wani gona, sai ga wani raƙumi. Sai raƙumin yana ganin manzon Allah sai ya taho wajen shi. Allah ya kimsa masa cewa wannan manzon Allah ne. Da ya zo sai ya kara kunne, ya kara bakin shi wajen manzon Allah, ya yi wa manzon Allah magana. Saboda mu'jiza, manzon Allah ya ji maganar. Sai manzon Allah ya ce, waye mai wannan raƙumin? Ya ce, ni ne ya Rasulallah. Manzon Allah ya ce, ka ji tsoron Allah a kan shi, ya kawo ƙararka, kana wahala shi, kana gajiyar da shi. Manzo Allah ce, waɗannan dabbobi amana ne, ku hau su cikin kwanciyar hankali da lafiya, ku ƙyale su cikin kwanciyar hankali da lafiya. Don haka a nan ya wajaba ‘yan uwanmu su sani, kar ka ji an ce jaki ka ɗauka baya ji, yana jin duka, yana jin zafi. Ka yi mu'amala da shi yadda ya kamata, ka tausaya masa, ka yi jin ƙai. Kada ka ɗora mai abin da ba zai iya ba. Kada ka ɗora mai abin da ba zai iya, ɗora mai abin da zai iya. Ciyar da shi, shayar da shi, tausaya masa. Haka nan masu mu'amala da raƙuma da awaki da tumaki da dukkan dabbobi. Hatta dabbar da za ka yanka, ana so ka yanka ta cikin jin kai da rahma. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Komai Allah ya ce a kyautata, komai Allah ya rubuta kyautatawa a kai. Manzo Allah ce, fa iza qataltum, idan za ku yi kisa, fa ahsinul qitla, ku kyautata kisa din. Ta yaya? Wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗayan ku ya wasa wukar shi. In za ka yanka dabba, kar ka ɗauko wuƙa mara kaifi, kana dirzawa, kana dirzawa, ita bata yanka dabba ba kuma kai baka daina ba, sai zama kamar kana shaƙe ta ne. Sa wuƙa mai kaifi wanda cikin lokaci ƙanƙani za ka gama. Shi yasa manzo Allah ce, wal yuhidda ahadukum shafarata. Kar ka zo za ka yanka dabba kana yankawa gaban ƴar uwarta, ba tausayi ba jin kai. A nan an yi tafiya, manzo Allah ya ga wata dabba, wani tsuntsu ya zo gaban sahabbai da manzon Allah yana ta kai kawo, yana fuffuka. Sai manzon Allah ya bayyanci lalle wannan akwai wani abu. Ya ce, kai jama'a, waye ya kwaso wannan tsuntsu 'ya'yan shi? Sai wani ce, ni ne ya Rasulullah. Manzon Allah ce, me mata da 'ya'yanta? Saboda babu tausayi a ciki. To don haka manzon Allah yana da jin kai, yana da rahma, yana jin kan dabbobi, yana jin kan mutane. Yana zaune wata rana ya zo ɗaya daga cikin jikokinsa, ko Alhassan ko Alhussein, kamar yadda Bukhari ya rawaito cikin Al'adabul Mufrad. Sai manzon Allah ya ɗauke shi ya sumbace shi. Akwai wani mutumin ƙauye ana kiran shi Al-Aqra bin Habis. Sai ya ce, cap, ni kuwa kaga ƴaƴana 10 ban taɓa sumbanta ko ɗaya ba. Sai manzo Allah ya ce, man la yarham la yurham. Ai duk wanda baya tausayi shi ma Allah ba zai tausayin shi ba. Lokacin da ɗan manzon Allah Ibrahim ya bar duniya, sai a ga manzon Allah yana hawaye, yana zubar da hawaye. Wani ce, da kanka ya Rasulallah? Manzon Allah ya ce, eh, alqalbu yahzan, zuciya tana bakin ciki, wal ainu tadma, idanu yana hawaye, wala naqulu illa ma yurdi rabb, amma ba za mu faɗi wani abu sai abin da Allah yake so. Wa inna bi firaqika ya Ibrahimu lamahzunun, hakika muna bakin cikin rabuwa da kai ya Ibrahim, muna cikin damuwa. Wannan rahma kenan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har alkiyama manzon Allah yana jin kan wannan al'umma. Yayi kuka manzon Allah, yayi kuka, yayi kuka, ya ce, ya Ubangiji, ummati. Allah ya ce, roƙi, me kake so a baka? Ya ce, abin da nake so, ummati ya rasu ya Allah.
Ummati ya Rab, al'ummata. Allah ya ce ka kwantar da hankalinka, za mu yardar da kai, sai mun yi abin da za ka yarda dangane da wannan al'umma. Shi yasa ya inganta hadisi, manzo Allah ya ce wa sahabbai, in an je lahira duk da mutanen annabawa, mutanen Annabi Nuh, Annabi Musa, Annabi Shu'aib, Annabi Saleh, annabawa dukkansu da duk al'ummun da suka gabata, manzo Allah ce wannan al'umma ita ce kaso 1 bisa 3 na 'yan aljanna. Ma'ana duk wanda za su shiga aljanna cikin al'ummun da suka gabata, wannan al'umma ita ce kaso 1 cikin 3. Sai zaɓe suka ce Allahu akbar. Sai manzo Allah ce bal, ba ma kaso 1 bisa 3 ba, wannan al'umma ta manzon Allah a cikin aljanna su ne rabin 'yan aljanna gaba ɗaya. Manzo Allah ce mu ne muka zo daga ƙarshe, nahnu al-akhiruna as-sabiqun, amma kuma a lahira mu ne a gaba. Su aljanna ba wanda zai ba da shiga sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk yana nuna mana jin kai da tausayi na manzon Allah. Amma sai ga mutum yana zaune da mace yana mata mu'amala yadda ko bai wasa ce wa wannan mu'amala ya munana. Ba wani abin da zai fito a bakin shi sai zagi. Ba za ta kame abinci bai ce Allah ya miki albarka, ba za ta kai mai ruwan wanka bai ce na gode, ba za ta yi mai wani abu ya ce kullum faɗa ne, kullum zargi ne, kullum wani ma duka. Wannan ba haka manzon Allah yake ba. Manzon Allah duk da yayi izini, duk da Alkur'ani ya nuna namiji zai iya dukan mace, amma manzon Allah ya ce masu dukan mata ba su ne zaɓaɓɓu ba. Manzon Allah baya dukan mata. Nana Aisha ce bai taɓa dukan matan shi ba, bai taɓa sa hannun shi ya daki wani ba, sallallahu alaihi wasallam. To ka zama mai rahma, mai jin kai. Wani in yana zaune a gida ba dama yara su motsa, da ya dawo shi kenan gidan ya zama jahannama. Yana shigowa gida, Alhaji ya shigo, ba wani kyakkyawan motsi, ba hira, ba magana, ba tari, ba wanda zai sake a gidan saboda Alhaji yana nan, ya zama ɗan ƙaramin Fir'auna a cikin gida. Ba daidai ba ne. In ka shigo gida, yaranka su ji daɗi. Kar ka zama irin mutumin da ya yi tafiya, ya yi tafiya baya nan, bayan ya dawo sai irin yaro da surutu ya ce baba wallahi da baka nan daɗi muka ji. Sai uwar ta yi ɗan mai ishara cewa wannan magana ba daidai ba ne. Sai uba ya ce to yanzu da na daba, sai ce sai muka ƙara jin daɗi. Ya faɗa amma dai ba don komai ba, saboda an mai ishara cewa an mai nuni wannan magana ba daidai ba ne. Shi kuma jira yake ji me zai faɗa. A wayi gari in baka nan iyalanka su kewarka, ina wane yake, su kewarka. Kamar yadda sahabbai suka yi kewar manzon Allah, Sayyidina Abubakar da Umar sun je gidan Ummu Hani, kamar yadda hadisin yake cikin Bukhari, suka yi ta kuka. Me yasa kuke kuka? Suka ce mun tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nan muke zuwa gidan tare da shi. Amma ya zama in ka tafi za a yi ta murna saboda rashin tausayi, ba daidai ba ne. Wani malami a makaranta shi kuma aikin shi duka, ya sayyadi kenan. Sai in yaro ya latti a ce jika ya sayyadi ya ma bulala. Shi yana ganin an girmama shi, nan kuma bai san an bakanta shi ba a gurin ɗalibai. Idan yaro ya laifi ce je kai mai bulala. Haba, mu zama masu rahama. Akwai abin da yaro zai yi sai ka tsorata shi, ka ɗauko bulala, ba dukan za ka yi ba. Ya gama tsorata ya ce in ka ƙara sai na zane ka. Duka shine mataki na ƙarshe a babin tarbiyya, ba shine na farko ba. To manzon Allah mai rahma ne, mai jin kai. Rahman manzon Allah tana da yawa, jin kan manzon Allah yana da yawa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin kyawawan halaye na Annabi sallallahu alaihi wa sallam akwai alkaramu wal judu, karamci da kyauta da bayarwa. Ba za ka samu kamar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. A cikin sahabbai akwai irin Sayyidina Abubakar da suke ɗaukan dukiyarsu gaba ɗaya su bayar, amma duk da haka ba su kai yadda manzon Allah yake yi ba. Shi yasa za ka ji a hadisi an zo gidan manzon Allah, an tambaye abinci, manzon an ce babu. Ba wai dan manzon Allah Allah ya jarabce shi da talauci ba, a'a, saboda manzon Allah bayarwa yake. Yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr, yana kyauta kyauta irin wanda baya tsoron talauci. Ba irin tawa da taka ba, in zan bayar sai na duba nawa zan rage, nawa zan bayar, sai na rage canji can na ƙarshe shi zan ɗauko in bayar.
A'a, manzon Allah ya tashi bayarwa yake. Wani sahabi yana cewa manzon Allah ya bani kyautar dabbobi, ya ƙara min 100, ya ƙara min 100, ya ƙara min 100. Ya ce da ba wanda nake ƙi a duniya kamar shi, amma yanzu ba wanda nake so kamar shi, sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzon Allah bayarwa yake. Lahu kaffun nada tahki sahaba matahamat. Manzon Allah yana da hannu na baiwa na kyauta, kai ka ce girgije idan manzon Allah ya motsa yana yin kyauta. Wa ayul huda bil amri wan nahyi uhkimat. Manzon Allah yana da ayoyi na shiriya, na bayanin addini. Idza uddidat li rusulin ayun taqaddamat fa ayu rasulillahi ajla wa adwa'u. Idan ana bayanin ayoyi da mu'jizozi na manzanni, to ta manzan Allah tana gaba da kowa. Da haka manzan Allah bayarwa yake. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda ya inganta cikin Bukhari, yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ajwadan nas. Manzan Allah ya fi kowa kyauta. Sai ce wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Lokacin da ya fi kowane lokaci kyauta idan watan Ramadan ya kama. Ya ce fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadu min ar-rihil mursala. Manzo Allah ya fi iskar da ke kadawa kyauta. Haka yake bayarwa, kowa ba shi yake, sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin halayen da za mu kwaikwaya na manzon Allah akwai irin wannan karamci, akwai irin wannan bayarwa, akwai irin wannan kyauta. Haka manzon Allah ya koyar. Manzon Allah a wani hadisi ya ce al-aksaruna humul muqilluna yawmal qiyama. Ranar tashin alkiyama wanda suke masu yawa, masu tara dukiya, su ne masu kaɗan a ranar alkiyama. Illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza. Manzo Allah ce sai wanda ya bayar, sai wanda ya ciyar, sai wanda ya bayar. Idan ba haka ba, mutum ya tara dukiya a nan duniya, ya tara, ya tumbatsa, amma an je lahira sai zan bai da komai, saboda ya tara ne bai ci ba, ya tara ne bai bayar ba, ya tara ne bai yi aikin Allah ba. Wata kissa tana bani mamaki, tana ba da banƙaye, akwai darasi a cikinta. Wani mutum ne ya kai ziyara gurin abokinsa, gurin wani ɗan uwan shi. Sai ya ce, wani, kaga yadda Allah ya min arziki? Zo in nuna maka. Aka fito, kaga nan gidana ne, kaga nan gurina ne, kaga nan mota ta ce, kaga can kayana ne, ina da wasu a can. Yayi ta nuna masa dukiya barkatai, banda tarin kuɗi da yake da shi a banki. Sai da aka dawo aka zauna, sai ce, kaga abin da na mallaka ko? Sai ce, ai wannan duk ba naka ba ne, baka mallaki komai ba. Ce, duk wannan abin da nuna ma? Ce, baka mallaki komai ba. Ce, domin wannan kana mutuwa na magada ne. Abin da yake naka, abin da ka ajiye ranar alkiyama. Amwaluna li zawil mirasi najma'uha wa duruna li kharabi dahri nabniha. Dukiyoyinmu da muke tara, magada muke tara. Idan yau kana da dukiya a banki ka ajiye, kana da fili ka siya filaye da gonaki da gidaje da motoci da kaza, duk waɗannan abubuwa in baka yi aikin Allah ba, ba naka ba ne. Da zarar ka mutu, ‘ya'ya za su taso, mata za su taso, in wanda wani ɗan uwa ma zai motsu, kowa ya ce rabona nake so a bani haƙƙina. Kai ka gama ka tafi, menene naka? Abin da ka bayar dan Allah. Masallaci ka gina, wannan kai zai amfana. Makaranta ka gina, kai za ta amfana. Marayu ka ciyar, kai zai amfana. Wannan abin da ka bayar saboda Allah shine naka. Duk abin da ka tara, wanda ka ci ya lalace, wanda ka sanya ya lalace. Menene kake da shi? Shine abin da ka bayar saboda Allah. Idan ka je ranar tashin alkiyama, shine zai amfane ka. Amma abin da ka bari na magada ne, in sun ga dama sai abin da zai amfane ka. In kuma ka haɗu da waɗanda ba su da kirki, ba san kima da daraja ba, tarbiyya, shikenan su watsar da dukiyoyin. Mun ga masu kuɗin da suka gina masallaci, amma bayan mutuwarsu 'ya'yan suka sai da masallacin. Mun ga masu kuɗi da suka gina makarantu, bayan mutuwarsu 'ya'yan suka ruguza makarantar. Me za ka yi? Ka yi abin da za ka turke. Shi yasa in waƙafi ka yi na makaranta ko na masallaci ko na wani aikin Allah, ba yadda shi hannun da ba zai karɓu ba. Kar ka bar shi ka ce ka gina masallaci shikenan. Samu wasu jama'a masu ƙarfi, ƙarfin iko da hali, ka rubuta takarda, a sa hannu, yara su sa hannu, wannan ko na mutu waƙafi ne, kada a kuskura a sayar. Don in ba a game da magada na gari ba, sai a sayar da shi. To don haka ɗan adam bai da komai sai abin da ya bayar. Abin da ya ci, wannan lalacewa zai.
Abin da ya sanya wannan lalacewa zai, abin da ya bayar shi ne nashi. Za mu gina gidaje, rushewa za su yi. Za mu gina wannan, lalacewa za su yi. Jiya ɗaya daga cikin yan uwa da muka zo da shi ke ba da kissar mutumin da ya gina gida, ya tara jama'a don a yi taro a buɗe gidan, amma kafin gari ya waye ya mutu. Jama'ar da suka taru don buɗe gidan su suka kai shi suka binne. Na ce masa wannan misalai yana nan da yawa. Da haka la dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Al nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-salamata tarku ma fiha. Mutum zai ta kuka kan duniya, amma abin da ya fi barin abin da ke cikinta. Mutum bai da wani gida da zai zauna sai wanda ya gina a duniya. Idan ya gina gida mai kyau, madalla. In ya gina gida mara kyau, to shi kenan. Domin a lahira ba aiki, hisabi ne. Munafukai za su yi kuka a lahira, za su koka, ana tafiya haske ya ɗauke, su ga duhu, gashi ga duhu, ga tashin hankali, alkiyama ta tashi. Su ce wa muminai, unzuruna naqtabis min nurikum, ku tsaya mu samu haske. Me za a ce? Ilar ji'u wara'akum faltamisu nura, ku koma baya ku samu haske, yanzu ba haske a nan. Su ce ba tare da ku muke ba, ba muna zuwa wa'azi ba, ba muna zuwa sallah ba, ba muna zuwa kaza ba. Su ce eh, tare da ku muke, walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullah. Ce eh, amma munafinci kuka yi, ba dan Allah kuka yi ba. Kun rudu da abin da kuke da shi, kun zauna kuna dakon, kuna jiran cewa a kaza ya samu, ba dan Allah kuka yi ba. Dan haka yau ba ku da komai, ba ku da komai. To duk abin da za mu yi dan Allah. Shi yasa yana cikin halaye na Annabi sallallahu alaihi wasallama alkaramu wal judu, bayarwa da kyauta. Daga cikin halaye na Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai gudun duniya. Gudun duniya, ya ɗauki duniya a matsayin wata hanya ce ta zuwa lahira. Duk wanda ya ɗauki duniya ya sanya ta a zuciya, to ya wahala. Ɗauke ta a tafin hannu, ɗauke ta hanya ce ta zuwa lahira. Shi yasa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, ya shiga inda manzon Allah yake kwance, sai ya ga yashi ne a ciki da wata tabarma ta kesu ta kaba. Manzon Allah ya kwanta har ma rabin jikin shi ya taba ƙasa, ga alamun kaba a jikin shi, alamun yashi. Ya ɗaga ya ga ba komai a ɗakin sai ɗan wani abin da aka rataye, wata ‘yan gora ko menene. Sai ya bashe da kuka, ya bashe da kuka. Maza Allah ce, me yasa kake kuka ya Umar? Ya ce, ya Rasulallah, kai ne manzon Allah, ka duba inda kake kwance, ka duba ɗakin da kake, ga Kisra can da Kaisar da waye sun tara dukiya, amma kai ga yadda kake. Sai manzon Allah ya ce, ba haka ba ne ya Umar, su a nan duniya shine jin daɗin su. Da haka ranar tashin alkiyama za a ce, azhabtum tayyibatikum fil hayatikum ad-dunya, kun ji daɗin ku a duniya, don haka wannan kada ya ruɗe ka. Manzo Allah ce, ni da duniya kamar mai tafiya ne ya zo gindin bishiya ya huta ya gaba. Shi yasa ce, kun fi duniya ka annaka gharibun aw abiru sabilin, ka zama a duniya kamar bako ne ko hanya za ka wuce. To shi yasa manzon Allah yana da gudun duniya. Sai dai wannan baya hana ka ci mai kyau, baya hana ka sha mai kyau, baya hana ka hau mai kyau, baya hana ka gina mai kyau, amma ka sanya a ranka za a tambaye ka ranar tashin alkiyama. Wata rana Imamu a Tirmizi ya fitar da hadisi cikin Ash-Shama'il Muhammadiyya. Wata rana sai ga manzon Allah ya fito lokacin da bai saba fita ba. Yana fitowa sai ga Sayyidina Abubakar ya fito. Ya ce, manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ina zaka? Manzon Allah ya tambaye Abubakar, ina zaka? Sai ce, yunwa ce ta fito da ni ya Rasulallah. A wata riwaya ce, na zo ne dai in ga manzon Allah in gaishe shi. Sai ga Sayyidina Umar. Manzon Allah ce, me ya fito da kai? Ya ce, yunwa ce ya Rasulallah. Ka duba ba a duk al'umman nan ba kamar su. Sai manzon Allah ce, wallahi ni ma ina jin yunwa din. Sai suka ɗunguma, sai suka tafi gidan wani sahabi da ake kira Abul Haisam ibn Tayyihan. Suna shiga gidan sahabin baya nan. Matar shi ta taso, manzo Allah ya ce, ina mijinki? Ta ce ya tafi ya ɗebo ruwa, saboda ruwan da suke da shi bai da daɗi, ya tafi ya kawo ruwa mai daɗi. Sai ma'ana suka zauna. Nan da nan sai ga wannan sahabi ya dawo. Yana dawowa ya ce, alhamdulillah, yau ya bi ni baki? Manzon Allah, Abubakar da Umar, akwai wanda ya bi shi baki na karamci da girma? Babu.
Nan da nan ya je tattaro dabino, ya haɗo ya kawo. Manzo Allah ya ce, da ka zaɓo mana. Ya ce, a'a, na haɗo na kawo, ku zaɓi irin wanda kuke so. Rutab gashi, tamr gashi, busur gashi. Bai ce ku zaɓi wanda kuke so ya Rasulallah. Ya tashi ya je samu dabba zai yanka. Manzo Allah ce, bi a hankali, kaka yanka mai shayarwa. Ya yanka dabba, aka yi abinci suka ci, ya kawo ruwa suka sha. Sai manzo Allah ce, to ku dakata, summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Rana alkiyama sai an tambaye ku kan wannan ni'imar. Dan haka ka hau, ka ci, ka sha da halal, ka tanadi amsa. Kuma idan haramun ne to akwai matsala, amma in halal ne ba a hana ba, amma ba za a tambaye ka ranar tashin alkiyama. Ba abin da zai fitar da kai sai gaskiya, sai abin da ya zama na halal ne. Daga cikin halaye na manzan Allah akwai yin kuka saboda tsoron Allah. Manzan Allah ya zubar da hawaye. A hadisi, manzan Allah idan yana sallah ko yana karatun Kur'ani, ana jin sautin kukan shi, kamar yadda idan tukunya na tafasa ake ji. Wata rana suna zaune da Abdullahi dan Mas'ud, sai manzan Allah ya ce masa, ikra, ikra alayya, yi min karatun Alkur'ani. Ya ce, ya Rasulallahi, kaifa aqra'u alayka wa alayka unzil? Ya zan karanta ma Alkur'ani alhali Qur'anin kai aka saukarwa? Sai manzo Allah ya ce, ina so in ji wani yana karantawa. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya fara karatun Alkur'ani. Manzo Allah ya yi shiru yana ji. Ya ɗauki Suratul Nisa, yana yi, yana yi, yana yi, sai dai zo inda Allah yake cewa, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida, yawma idhin yawaddu allazina kafaru law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah hadisa. Yana karanta wannan guri sai manzo Allah ce, hasbuka, hasbuka, hasbuk, ya isa. Yace sai na ga manzo Allah na zubar da hawaye, yana kuka saboda tsoron Allah. Kuka saboda tsoron Allah siba ce ta bayan Allah muminai. Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Amma ga mutum ana karanta Alqur'ani, ana wa'azi, babu tsoron Allah a cikin shi, zuciya ta riga ta kekeshe, wannan ya zama abin tausayi. Yana cikin halaye da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai haƙuri. Manzon Allah bawan Allah ne mai haƙuri. Shi yasa Allah ya haɗa masa godiya irin ta masu wadata da haƙuri kuma irin na talakawa. In ya samu sai ya gode wa Allah, in bai samu ba kuma ya haƙuri. Manzon Allah ya haɗa dukkan waɗannan sibobi guda biyu, godiya irin ta masu wadata da kuma haƙuri irin na wanda ba su samu ba. A duk ɓangarorin haƙuri manzon Allah yana da su sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin ɗabi'a da halaye na manzon Allah jarumtaka. Manzon Allah jarumi ne. Ana zaune a cikin garin Madina, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, sai aka ji ƙara ƙara a cikin gari. Nan da nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita, ya je ɗau wani doki na Abu Talha, ya fita ya tafi can. Sahabbai sun fito, sai manzo Allah ya ce, kar ku damu, an gama. Manzo Allah ya je ya dawo, ya je ya dawo. Bara ibn Azib ya ce idan aka je jihadi, in aka buga, aka gwabza, aka yi yaƙi, sai kowa ya ja da baya. Ce amma manzon Allah yana tsaye, baya ja da baya. Lokacin da aka je yaƙin Hunain, aka buga, yaƙi ya tsanani, duk ya ce bayan manzon Allah muka zo muka ɓuya. Sai aka ji manzon Allah yana cewa, anan nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib. Manzon Allah ce, ni annabi ne ba ƙarya ba, ni ne dan Abdul Muttalib. Ma'ana idan ma ni ake nema ko wani abu, manzon Allah ce to gani. Manzon Allah baya ja da baya saboda jarumtaka. To kai ma ana so ka zama jarumi wajen gaskiya, jarumi wajen bin Allah, jarumi wajen kare mutuncinka da mutuncin 'yan uwanka da mutuncin addininka. Kada ka zama rago ko kuma ma'ana wanda zai tsaya sototo ana cin mutuncin addininsa ko ana cin mutuncin iyalan shi ko ana cin mutuncin 'yan uwan shi. Manzon Allah jarumi ne, baya ja da baya, baya guduwa a gurin yaƙi. 'Yan uwa, kaɗan daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, farin jakada, masoyi abin ƙauna, wanda babu kamar shi. A id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wa la huwa yunsha'u. Ka duba halitta, kamar manzon Allah babu kuma ba ai ba. Allah ya haɗa mu da manzon Allah a Darus Salam. Allah ka tashe mu tare da annabawa da siddiƙai da salihan bayi, ya Allah maɗaukakin sarki. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu.
Ya Allah, abinda muka yi kuskure ka yafe mana, abinda ya zama daidai ya Allah madaukakin sarki ka ba mu lada. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin, wa arju an tansarifu rashidin.